Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
A cikin sashin namu na Gani da Ido, cikin shirin Gari Ya Waye, sashin da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure har da masu naƙasa ta musamman da su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. To a yau mun ziyarci wani bawan Allah ne mai gyaran lagireto, Malam Danjuma Muhammad, wanda aka fi sani da Yamaha, dan matashin dattijo ne wanda ya riƙi gyaran lagireto a matsayin sana'a. Ya shaida wa sashin Gani da Ido yadda ya fara tare da yadda sana'an ke rufa masa asiri. Ga ma dai yadda zantawar tamu ta kasance tare da shi.
Ina ƙira ne amma na zamani. Irin wanda kakanninmu suka yi ya tasan ƙarewa. So yanda zamani ya zo haka muke bin shi. Mu ma mun updating kanmu, ko in ce mun haɓaka. Saboda irin na da da ɗin in a shi aka dogara to ba za a kai labari ba. To shi sa yanda zamani ya canza mu ma muka ba zamani. Yes.
Ta iya yiwuwa matasanmu waɗanda suke tasowa yanzu ba za su gane bambancin ƙira da na da da na yanzu ba. Ko za ka iya bambanta mana sana'an ƙira?
Ƙwarai, kaga da ƙira maƙeri zai ƙera garma, fatanya, aska. To yanzu in ka ga yadda ake noma da ake amfani da fatanya da garma, za a ga local noma ne. Yanzu sai tarakto, haro, kaya na zamani. To kaga in ka tsaya ƙera garma, fatanya, ai ba za a kai labari ba ko? To amma yanzu still dai da yake mana da muhimmanci maƙeran tarakto wanda ake noma da ita muna gyara lagaretanta. Yes. Ƙwarai da gaske, tarakto muna gyara lagaretanta a yi noma da shi.
So da yawa mutane a baya sukan ɗauki irin sana'an ku kamar sana'a ne na ɗayan gado. To yaya kai ma gada kai koko dai kawai rana tsaka ka koyi sana'a?
Eh, ni ba gada ne ba gaskiya. Eh, akwai dai wani abokin arziki da muka zauna da shi, dattijo. In na dawo daga makaranta sai sa a kira ni, dole sai na zo na hura mai wuta, na ɗebo mai ruwa. Tun abin bai shiga jikina ba ya zo ya shiga jikina har dai yanzu kaga Allah cikin ikon shi ita ne sana'a. Ka ji abin kenan.
Za ka kai shekara nawa lokacin da ka koyi shi wannan sana'ar taka?
Gaskiya a lalace zai kai shekara 25 ko 20 ko ma ya fi haka, saboda kaga abin da baka sa a rai ba ai baka sa shi a record ba. Amma dai a taƙaice 25, 20 insha Allah zai kai wannan lokacin. Yes.
So, da me da me kake kera?
Ai yanzu abin da muke ba ƙira babu yanzu, sai dai gyara. Saboda kaga duk abin da za a ce a ƙera yanzu ba zai yi amfani yadda ya kamata ba. Sai dai duk abin da aka siyo lalace mu kuma za mu gyara shi. Saboda yanzu bayan da za ka ƙera aska, wani ba zai dai siya a mai aski ba ka a sa mai 8. Sai dai a ƙera jikinta, in aka siyo reza a yanka a sa. Daga an gama aski a yar disposable kenan. To ka gani tunda ƙiran ba zai yiwu ba, to duk kuma abin da ya lalace za mu gyara shi. Ka ji abin kenan.
Duba da cewa ka ɗan taɓa ɓangaren karatun boko, to amma ga shi wato baka tsaya tsayuwa wai sai ka jira aiki ba, ka rungumi shi wannan sana'a. To, ya me zaka wani ƙarin bayani zaka yi game da wannan?
E to ƙarin bayani dai, ni na yarda da bincike a rayuwana. In na kalli ƙasashe irin su China, India sun ci gaba ne akan dogaro da kai. Abin da ake kira entrepreneurship shine ko yaya ya zamanto ka dogara da kanka. Za ka daga cikin wani abu za ka ƙirƙiro wani abu. Ka fahimce ni ko? Kuma duk ƙasar da kaga an ci gaba an samu millionaires ba aikin gwamnati ba ne. Dogaro da kai ne, kasuwanci, sana'a. So ba a yin kuɗi wai sai an baka salary, ba zai yiwu ba. Shi abin da ake fata in kana aiki ka tsara gaskiya sai albarka ya biyo baya. Ka ji magana kenan. Ba akwai sakarci mutum wai ya gama makaranta ya ce wai yana jira sai an bashi aiki. A ba zai yiwu ba. Ai kana karatun ne kuma kana duba wani sana'a. Bayan ɗan yi amfani da wani kalma na bature ya ce "Education give you direction." So in ka samu ilimi yanzu kaga mai gida na kamun ya mutu akwai aikin da bai yi. Sam sam ba zai iya yi ba. Amma yanzu kaga ko tun yana da rai ma ni na fara amfani da zamani ina yin shi. In muka zo zan nunnuna ma abubuwan za ka fahimci abin da nake nufi. Ka gane ai. So ba wai shiriri ta ne mutum yana jira wai sai an bashi aiki, ba zai yiwu ba.
Wani irin ƙalubale ka fuskanta wurin koyon wannan sana'a?
To ƙalubalen lokacin ana ƙira na da muna sa wuta, zan kunna ma wutan ka gani, mu gasa lagareto sai dalma ta yi tsalle ta shiga mai ido.
Sai da na je General aka operation aka cire. To a lokacin gaskiya a raina na yi tunanin in bar aikin kawai. To amma kuma sai na yi tunani, a duniya wani aiki ne bai da haɗari? In yanzu kasuwa ka koma kana sayar da provision, ai katon yana iya faɗo ma akai ka janci ya taɓa ƙwaƙwalwa. Kawai sai dai na gano jarabawa ne. Aka operation, ido ya warke, na ci gaba da ƙira. Kaga gani har yanzu. Ƙalubalen da kawai zan iya tana na fuskanta kenan.
Akwai hanyoyin da ake bi wurin ganin cewa mutum ya yi ya manne da ku, ya koyi shi ma wannan sana'a?
Eh, akwai, amma zan ba mutum shawara, in yanzu ya zo zai koyi wannan aikin, ko yaya ya samu jari kamar a ce 50,000. Akwai abubuwan da yake ana siyo su a Lagos. Idan za ka siyo ka sa, riba ka za ta ƙaru. In na zo wurin nuna ma practical, zan nuna ma bambancin, saboda idan ka siyo waɗannan abubuwan, ko baka yi aiki ba, za ka sayar ka samu kuɗi. To mutum ya koya ba wani abun nan ba ne. Wato akwai wani abu da na yarda da shi. Kaga Bature bai da al'ada, kuma yakan kashe kuɗi ya tafi wata ƙasa da ya je ga al'adar mutane. To ni kuma na ɗan yi dai ɗan karatu dai, sai na lura ya wani daga wata ƙasa zai zo ya ga al'ada na, ni kuma da nake da al'adan sai in watsar da ita? Ai bai daidai ba. So shi sa ka ga ne maintaining kayan ƙira na dada, amma akwai na zamanin, akwai inda zan iya amfani da su, amma dai har yanzu ina son wannan na gargajiyan, saboda wata rana za a waye gari sai dai yara su ji sunan abu amma ban san shi ba. To amma in aka samu mai idea irin nawa ana maintaining, daga nan har generation za su ga ga kayan da iyayenmu da kakanni suka yi amfani da shi, kuma gashi yana existing har yanzu. Ka fahimce ni ko? Akwai wanda in ya fara koya sai ka neme shi ka rasa. Wani ya je ya ci gaba da irin, wani bai ci gaba ba. Amma akwai kaman seniors ɗina, akwai wani Malam Uba, ban sani ba ko yana aiki. Akwai ɗan shi Abdullahi, na san yakan zo wuri na ya sai abu. Akwai wani Basiru da yana Sabon Tasha. Akwai wani Mai Nasara yana Sokoto. So ban sani ba sun ci gaba ko ba su ci gaba ba. Ka san muna da 'yar matsala Hausa, mun fi son abu da sauri sauri. Kuma wani lokaci, sorry to say this, kamar mutanen mu sun fi bari zuciyarsu ta mutu fiye da na kowa. Akwai aikin ko da yanzu a caɓa a ce zaka iya, sai mutum ya yi girman kai, wanda ya je wurin wani ya maula a bashi kuɗi. To wannan muna da wannan na ƙasa ta wannan wurin, kuma ya fi yawa ga al'adunmu a cikinmu haka Hausawa.
Za mu so mu ji alfanun da ka samu sakamakon wannan sana'an, kuma kana alfahari da shi.
To gaskiya ba zan iya ƙirga abubuwan da na samu ba gaskiya. Allah dai bai bani iko na gina gida ba, amma duk abin da ka ga na siya, mashin, ko me yake ɗaki na, mata na, ‘ya'yana za su je makaranta, duk Allah na taimakon mu ne ta hanyar wannan ƙira. Ko menene kuma ka gani, akwai sirri, akwai kuma rufin asiri a sana'a. Wanda bai sani ba sai ya gano kaman wahala ake yi. Sana'a ne za ka fito a gida ba ka da ko kwabo, Allah cikin ikon shi za ka koma da ₦10,000. Baka sai komi ba, daga hannunka sai kwakwalwanka. Amma kaga yanzu ɗan kasuwa ya cire 10,000 a shagon shi, ai sai kaga shago ya rauni ko? To akwai rufin asiri. Yes.
To wasu abubuwa kuka fi amfani da su a wurin wannan masana'anta?
Yanzu kamar yadda na gaya ma da, muna amfani da dalma all the time. To amma sanda zamani yanzu ya zo ya canza, mun koma amfani da wani abu wai shi aradite. Shi ma zan nuna ma shi. To maimakon da inda za ka yi amfani da dalma sanda biyar, sanda shida, yanzu a rana ka yi amfani da aradite guda bakwai, guda takwas. Kaji yadda abin ya zama kenan. Kuma mu bi karantarwa na addininmu, kakka zama rago. Manzo ya nuna mana cewa hannun da ke bayarwa kullum shine a sama. Sana'a kakka raina ta, baka san albarkan da ke ciki ba. Ko makaranta kake zuwa, kana zuwa poly, kana zuwa university, ana ba da hutu. To idan aka ba da hutu, ka duba wani sana'a ne kwanta a ranka. In aka da hutu sai ka je wurin kana kallo yadda suke yi. To insha Allah in ka gama makarantan, ko ka samu aiki ko baka samu aiki, za ka iya riƙe kanka na wani lokaci. Shawaran da duk zan ba wani matashi kenan. Yawa, saboda a duk duniya ba inda gwamnati take ba kowa da kowa aiki. Ba a taɓa yin wannan gwamnatin ba. Ko da muke kallon Turawa ko ina ne, a 'yan gari suna kawo gudunmawa kashi 50, gwamnati na kawo gudunmawa kashi 50. To in kana zuwa poly ko university ko College of education, daga an samu hutu ko kuma idan ka dawo, Ɗinki ne, ƙira ne, gyaran mota, kanikanci, kai aski ne, ka dai dinga zuwa kana kallon wani sana'a. To in Allah ya da koda ka gama karatun baka riga ka samu aiki ba, ka ga dai za ka samu inda wani abu zai shigo.
Na sauran mutane masu cewa babu sana'a, wannan babban ƙalubale ne gare ku. Da fatan kuma za ku dajirce, ku dage, ku rungumi sana'a domin wata ran ku tsaya da ƙafafunku. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, Gari ya Waye.
Gari ya waye, dukan.